Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunatar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zaran mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku yi mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 109. Matar ce kawai ta ce mata ai za su san yadda za su yi su warkar da shi, amma Zaira sam ta ki kwantar da hankalinta. A daren ranar gaba ɗaya a jikinta ya baccinsa abinsa, tana kuma ta dudduba shi. Kwanan su 2 a nan Zaira ta dawo normal, tana kula da shi sosai. Zuciyarta tuntuni ya riga ya zaba mata amsar rudaninta. Tausayin shi da son shi ne yanzu yake mata da baibayi, musamman ma da ta gane asalin damuwar shi da kuma ɓoyayyen kuncinsa. Sassafen washe gari ranar Nashwan yana bacci aka je musu wankan tsimi na ƙarshe. Yau ne za a kai dukkan 'yan matan nan gidan sarki, don haka suka dinga yi ma juna ban kwana, inda Aira da sauran 'yan matan suka dinga yi mata faɗa, suka tono asirin abin da suka yi mata ranar da cewa ta bi mijinta su koma, tun da dai ta san tana mutuwar son shi. Basarakiyar nan ta ce, ko da baki gama gamsuwa da hukuncin da zuciyarki ta yanke akan son shi ba, ki sa a ranki ke mai iya canza muguntarsa ne ya dawo muku alkhairi. Ta ce ki yi shahada wajen ganin kin cimma hakan. Haɗe da guntun nata filin ɗin duk sai ta karaya, ta fara jin ta gamsu da hakan kawai. Rana na fitowa suka shirya tsaf don su ɗin za a fara rakawa su fita a garin. Matar ta ja Zaira ɗakinta, ta yi mata hayaƙi, sannan ta kawo mata jigidar sirri masu bala'in kyau rubu 10, ta damƙa mata, ta ce mata ta sa, wata rana za su yi mata amfani. Kamar ba za su rabu ba haka suka yi bankwana. Nashwan ne ya gayyato ya goya ta a bayan shi, suka kama bin hanyar da aka nuna musu. Suna bacewa a ganin garin sai ga jirgin a kansu, wai ya zo neman su this time, har da ma Mr. Mahadi ciki. He was so relieved da ya gansu. Basu wani ɓata lokaci ba suka koma masaukinsu. Suna sauka a gida, Zaira ta shiga ɗaki don kimtsawa, su kuma suna daga falo. Nashwan ya kwanta malala akan dogon kujera, jin yadda bayan baya jin ƙarfi ko kaɗan a jikin shi. Mr. Mahadi ma bai bar shi ba, haka ya rinka masa tambaya, yana son ya san inda suka je har tsawon kwanaki da ya zo nan bai same su ba. Nashwan sai ya ji kamar he can't even remember thing. Shi ko da ya tuna ma bai da niyyar faɗa ma kowa cewa faɗa suka yi da matarsa. Kawai ya ce ma Mahadi bata ta yi by mistake, shine ya je ya nemo ta and they are okay now. Mahadi bai ko yarda da shi ba, amma da ya ga kamar bai san magana yake yi ba sai ya haƙura ya ƙyale shi. Wayoyinsa da card ɗinsa duk ya ɗauko ya miƙa masa, inda kai tsaye ya fara musu odarin kayan sawa da abinci. Haka ya kuma kashe wayar ba tare da ya kula don ya duba duk wani sako da ya gani a ciki ba. Suna zaune shiru a haka, can ya ɗauki MacBook ɗin shi ya hau danne danne har sanda ya gama abin da yake yi kafin ya aje a gefe, ya hau miƙa yana dudduba fatar jikin shi. Mr. Mahadi da ke gefen shi shi ma satan kallon shi yake yi. Tuntuni yana daɗa ƙare masa kallo ganin yadda ya jajjeme ya bushe ya yi fayau. Nashwan, ya kamata mu bar nan wajen haka, kai ma ai sai ka tashi ka je ka shirya mu je gida ko? Ko kallon sa bai ba, da fari ma bai yi niyyar amsa shi ba. Can ya haɗa ransa ya ce, za mu bar nan mana yau, amma mu ba yau za mu je gida ba. Da ɗan sigar damuwa Mr. Mahadi ya ce, ba yau za ku je gida ba? Akan me? Wai why? Ka kalli kanka kuwa? You look pale fa, you need a doctor wallahi. Son, anya kana bacci kuwa? Ko in kira doctor ya zo nan ne? Ya yi rolling idanun shi a yangace ce, I'm a doctor, my honeymoon is running, so I'm still going to the ranch today to pull through with it. Kai, wa ya taɓa takura maka ne lokacin da kai aure? Yana faɗan hakan ya miƙe tsaye yana kikkifta mai idanu da ɗan guntun rashin kunyarsa, yana yi ma Mr. Mahadin kallon da daddagen daddagen girashi. Shi ko ɗarɗar bai ji a ransa ba in yana tafka rashin kunyarsa. To ina shi pilot ɗin ya je ne? Wankan kawai zai yi mu tafi. I have ordered everything we need the in yayi dropping ɗinmu kaga komi lafiya ai sai kai sai ka koma gida ka je ka huta.
Mr. Mahdi cikin rasa yadda zai yi ne responding behaviors ɗin shi ya hau murmushi. Ya amsa shi da cewa "It is okay" kawai, sai ya ƙyale shi ya ci gaba da abin da yake yi a wayarsa. Wucewa ya abinsa ya bar sa a zaune a wajen, ya shiga ɗakin da ƙyar sallamarsa a bakin shi. Ya samu Hazira ɗin ta yi wanka, ta fito da abaya daga cikin 'yar akwatinsu, bata sa ba tukunna, ta riƙe a hannunta. Suna haɗa ido ya kauda kansa gefe yana jin wani ɗarɗar dan ganinta a haka a saɗaf saɗaf. Ta kauda kai ita ma tana saka a bayanta akan towel ɗin ta fita waje ta kulle mashi ƙofar. Shiru yana ta bin bayan ƙofar da ta bi da wani irin kallo. Ajiyar zuciya ya sannan ya ɗauke kansa. Ita kuwa ko tsayawa ba ta yi ba, shigowa ya har cikin falon. Mr. Mahadi ne kawai a falon. Ta shiga gaishe sa, ta ga yana ta kallonta, bai ce mata komai ba. Kicin ta wuce da jakar inner waist ɗinta a hannunta, sanda ta yi ƙofar key sannan ta hau cire kayan kaf, ta bar kanta da towel ɗin, ta ƙarasa shafe jikinta da mai. Bayan ta gama shafa manta, ta fara cicciro kayan da ke a cikin jakar inners ɗin nata da niyyar za ta zaɓi wanda za ta saka a nitse. Tsabar zumuɗin sakawar bata iya ƙarasa fidda kayan duka ba, tun rabi na ƙasa rabi suna ciki take zazzaro su waje. Can ta zaro wani white pant da bra da ta ɗauke sa ta sakala a kafaɗarta, ciki ta sa shi tare da bra ɗinsa mai sharshara sosai. Ya yi mata kyau ba na wasa ba. Nan ta cire towel ɗin ta maida a bayan jikinta, ya mata daidai shi ma, sai ta kifa ɗan kwalin shi a kanta. Wanka Nashuwan ɗin ya faɗa abinsa, amma a cikin zuciyarsa full of tunanin abin da zai faru a tsakaninsu nan gaba. Coming back with him yana nufin ta yafe mashi, ta amince da aurensa ne, ko akwai wani bayani? Ya daɗe a nan yana ta tunani a hakan. Ƙarfin gwiwarsa bai fi yanda ya ga take biye mashi in yana pretending ba. Ya san in ya dage a hankali matarsa za ta zama nashi. Zaira ta gama shiryawanta tsaftar su na ƙasa kaɗan tana kwashe kayanta za ta maida su cikin jakan. Tana cusa ta fara jin kamar jakan ya fara yin mata nauyi. Ta ciki tattaɓawa ta shiga yi, sai ta ji wani abu ta ciki. Mamaki ne ya balle fuskarta sanin cewa bata taɓa yin wani ajiya a cikin jakarta ba. A mugun tsarge ta tun da kayan duka suka zubo ƙasa sai bata ga komai ya faɗo ba. Nan ta duba har gidan zip sai ta ji alamun saƙon. Cirowa ta yi a hankali ta kalla, hannunta har rawa-rawa ya fara yi da ta ga sunan mamanta da inkiyar wa mako. Bata damu da hakan ba. Cikin gaugawa ta miƙe tsaye ta kunna rikoda a lokacin da ya ɗaya tuna da ya tana warware wasiƙar shi ma ya tana karantawa. Nan kuma Nashuwa ne ya fito daga bayi ɗaure da towel a ƙugun shi, har ya gama wankansa tsaf ya fita. Bai yi yunƙurin aikata komai ba, neman waje akan gadon kawai ya ɗan kwanta saboda jiri-jiri da kasala da yake ta faman damun shi. Hakan ya sa shi ɗan jan lokaci sosai kafin can ya miƙe da ƙyar ya zo shirya kan shi cikin ƙananan kaya, wata black jean da kuma white shirt, sai ya sanya simple sneakers saboda yadda kafafun shi suke masa tsami da ciwo. Daurewa ma yayi ya zauna tattara musu sauran kayansa a akwatin su, ya ja akwatin ya fito da shi inda ya sami Mr. Mahadi da shi a falo. Sai bai ga Zaira a nan ba. Bai yi wata wata ba ya tambayi Mr. Mahadi ina take ne. Mr. Mahadi ya ce masa tuntuni tana kicin bata fito ba. Wayarsa ce ta yi ƙara, sai bai sake cewa komai ba. Ya kama hanya ya fita waje. Fitarsa ke da wuya Mr. Mahadi ya fara shaƙo shashekarta. Da sauri ya miƙe ya isa gaban ƙofar ya laɓe don ya tabbatar, ya ji kamar dama alama an daɗe ana dukan kukan, amma bai wani fito ba, bai wani fito fili ba. Ya san daga yanzu zuwa shigarta za ta iya fin awa guda. Ya fara tunanin ko ya shiga ne duba ta ne ko ya jira dawowar Nashuwan su shiga tare. Can sai kawai ya fasa, ya murɗa ƙofa a slow da kuma zumma ya leƙa ya ga me take ciki tukunna. Daga nan har ya shigo tsakiyar kicin ɗin ya tsaya yana kallon ta, amma bata ankara da shi ba. Can duk can tun da ta nema dungu ta ne ta nema ta haɗe kanta da bango sosai ta kame can lungu ne ta nema ta haɗe kanta da bango sosai ta kame jikinta da ke rawa sosai, tana hawaye masu bala'in rauni da nauyi. "Only God knows me" aka gaya mata a cikin audio ɗin. Tarkacen ma da ta gama katanta shi ta gama takardar ma ta gama karanta shi, dunkule shi ta yi ta ci kwikwiye shi. Mr. Mahadi ya fi minti 5 yana tsayuwar jin tausayin yanayinta.
Lura da abin da yake jira ne ya afku sa ya taho jiki ba kwari ya tarkato ta jikin shi, ya fara lallashinta, yana bata baki irin lallashin nan na iyaye. Zaira ko kuka kawai take yi tana kallon shi, shi ma cikin wani irin ruɗaɗɗiyar yanayi, tana ta mamakin labarin rayuwarta. She just can't even believe that ita ce Zaira Wasim Kaita, daughter of Major Wasim Kaita. Ba don ta ji labarin nan ta murya Wafiya ba, hala yau da zaucewa za ta yi ta haukace. But Wafiya's word was so clear, calmly, calming and reasonable to her beyond all odds. She felt the immense love, care and protection da ke zagaye da kowane bayaninta. Har bata ji a duniya akwai wanda yake mata son so na tsakani da Allah kamar Wafiya. Inda Wafiya ta san Nashwan wa mako ɗanta ne, sannan ta zaɓi ta ƙi nuna mai kanta don ta kare ta, to lallai ta yi mata babban sadaukarwa wanda ba za ta taɓa mantawa ba. Zaira bata tsaya rudar da kanta ba, ta fahimci komai don tun kan ma Mr. Mahadi ɗin ya shigo nan ta yi tunani mai nisa, tana tuna hotunan mahaifinta da kamanceceniyar sunan iyayen da aka yi ta samu tsakaninta da Nashwan. Ta haɗa har da labarin da Nashwan ɗin ya bata na yadda aka raba shi da mamansa da dukkan abubuwan da ta sani game da shi. Nan ta gane babu wani sauran abin tantama a cikin gaskiyar maganar. What left for her now is to accept who she is, what she hearing, sannan kafin ta zo nan, kafin ta san me za ta yi nan gaba. Mr. Mahadi a nan ma ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen daɗa gamsar da ita. Sanin cewa tana da saurin fahimta ne yasa ya daɗa samun ƙwarin gwiwar fayyace mata labarinta. Labarin komai a taƙaice, tun daga inda ya sami Wafiya da current condition ɗinta da labarin auren su. Zaira ta fara jin kamar mafarki kawai take yi. Sun fi minti 30 yana takaita mata halin da ake ciki a yanzu. Ya fara roƙonta ko za ta iya lallaɓa shi su je gida wajen Wafiya yau a yi ta ta ƙare, kowa ya ga kowa. Sai dai duk da zumuɗinta na san hakan, Zaira sai da ta ja lokaci sannan ta iya yin tunaninta ta fidda da dalilin mai ƙarfi. Dalilin ta shine na ta gaya masa cewa sun samu babban saɓani ne da mijinta akan auren, kuma a yanzu Nashwan bai da lafiyar da zai gana da maman shi a yanzu, amma ta yi masa alkawari nan da sati guda za ta kawo shi har wajen Wafiya. Mr. Mahadi tun da ya ji ta ce faɗa suka yi yasa bai zo ya same su ba. Ya yi ta tambayar ta ko ba ta son auren ne, ko Nashwan yana mata wani abu mara kyau ne. Zaira ta ƙi furta masa komai. Dama can jikin shi ya bashi akwai abin da ke wakana mara kyau a tsakankanin su. Tunda ya san Nashwan ba zai saurare sa ba, wa zai saurare sa ba wa ita Zaira din? Ya fara mata nasiharsa. Ya ce, "'Yata, mun san ba abu mai sauƙi bane ba zama da shi, amma ki sa a ranki cewa duk abin da ya faru kaddarar ku ce ta jawo don ta kawo ku wannan lokacin. Ki sani ƙudurin Allah cikakke ne. Ki yi haƙuri ki yafe mashi kuskuren shi, ki zamto ke kaɗai ce za ki iya saisaita shi har ya zamto cikakken mutum. Nashwan ya sha baƙar azabar da ke ba za ki taɓa iya tsammanin ba, kuma ko na gaya miki ba za ki gani ba. Everything has been affecting him mentally tsawon lokacin nan, kuma wannan azaban shi ya yi molding halayyar shi har ya kasance a yanda yake. Kin ga har ni ba zan ce miki yau Nashwan ya yarda da ni 100% ba, saboda shi mutum ne da ya zama ya kuma taso cikin zuriyar Major Asim, mutane masu tsananin zulmammiyar zuciya da kuma tsananin son kansu da kwaɗayin abin hannunsa. At same time suka nuna mai ba su damu da rayuwar shi ba. He grow up angry and desperate, amma ga shi soyayyaki ya sa shi ya yarda da ke 100%. Ni ban san me ya faru tsakankaninku ba, amma amidst all his pain zan iya cewa yana ƙaunar ki da iya gaskiyar shi, kuma zai iya yin komai a kanki. Ke ce kaɗai kike da alƙaryar rayuwar shi a yanzu. Za ki iya hana shi kuma ki sa shi. Shi ya sanya ya zame mana dole mu nemi alfarmaki na haɗa har da na mam Wafiya da ki taimaka ki zamo jagoran rayuwar shi, ki zama haske ma juna. Ku zama haske ma juna kamar yadda mahaifiyar shi take burin auren ku ya kasance silar samun haske da farin ciki har ƙarshen rayuwarku. Maganganu da yawa ya faɗa mata wanda ta ɗauke su ta shiga jera su a brain ɗinta a hankali ba tare da garaje ba. Suna tsayawa akan hakan sai gashi ya turo ƙofar kicin ɗin.
Ya tsaya can daga waje yana bin su da kallon mamaki, ganin inda ko ina ya wargaze su bra, pant da kuma towel ɗinta a ƙasa, yadda ta barbaje bata kwashe su ba. Tana ganin sa ta tashi ta tsuguna ƙasa tana kauce ma ganin sa, sai ta kawo tattarawa don ko dan ba ta so ya fahimci me suke ciki. Da ɗan guntun kishinsa ya juya abinsa. Zaira ta tashi cikin sauri ta bi bayan shi da kaya a hannunta. Fita can waje Mr. Mahadi yana gode ma Allah da ya sa Zaira ta kasance mace mai ƙarfin zuciya da dauriya. Ya san ita it is normal for someone to understand his destiny so fast, kamar yadda ta yadda ta amince. Not just so ya gane tana bala'in daraja Wafiya kuma tana mai yin tsananin biyayya ma kalamanta. Nashuwa ya turo ƙofar ɗakin ya shiga ba tare da ya san ma mutum ya biyo sa ba. Ji kawai kamar an rufe ƙofar ta bayansa, ya juyo a hankali ya ga mutum a tsaye kanta a ƙasa. Ta yi lumi kamar wata munafuka, tana sauke ajiyayyun numfashi. She is still amazing at yadda da shi da ita duka suka taru akan wahalalliyar ƙaddarar rayuwarsu, wanda har suka rayu a cikinta a waje ɗaya, bayan ashe tuntuni akan mutum ɗaya suke ta fighting. Sai yau ta gane ashe bambancin ta da Nashwan ɗin kaɗan ne, kowa da yanda yake shan wahalar tashi. Ita ta yi wahalar ne cikin bakar azabar talauci, amma ta sami kulawar Wafiya da kyakkyawan tsaro wanda ya kare ta daga jin mummunan labarin ƙaddarar iyayensu. Shi kuma yana shan bakar azabarsa a cikin tsananin dukiya, inda bai samu kulawar uwa ba bare kyakkyawan tsaro akan ababen da aka shirya don ta ƙona su baki ɗaya. Daga nesa fargaba ne ya so mamaye fuskarsa ganin ta yi still bayanta jingine da ƙofar, bata amsa shi ba, tana faman kallon ƙasa ita kaɗai. A ran shi sai ya fara tunanin ko dai Mahadi ya mata wani abu ne. Shirin tahowa gabanta yake yi, sai ya ga ta saki jikin ƙofar ta bullo kansa, tana tafiyar ta so slow, tana tare hawayenta, tana yaface shi gefe kamar wadda ba ta son ya gani. Tana isuwa gabansa, bugun kirjinta ya tsananta, sai ta ji kamar kafafunta ba za su sake iya ƙara motsawa ba. Ya daɗe yana kallon ta a kafin can ya yanke hukuncin tallafo ta a jikin shi domin jin matsalarta. Tun da ya tarkato ta, ta yi lafiyar aminci akan chest ɗin shi, ta lumshe idanunta tana jin bugun nashi zuciyar. Wata sabon feeling ne wanda ta karkaro sa tun daga ƙahon zuciyarta ya bi jinin jikinta da kwalwarta ke mamayar su. A hankali ta kankame su sosai, ba da ƙarfi ba, amma kuma tsananin shauƙi da aka sa da kansa yake fallasuwa, sanin cewa shi fa ɗan cikin matar nan ne da ta fi mata kowa daraja da soyuwa a duniya. One time sai ta ji ma tana bala'in ƙaunar shi. Shi kanta ta lafar a ƙirjin shi tana masa hawaye masu sanyin jin yadda wata alaƙar jini ta musamman da take kulluwa a tsakaninsu. Nashwan cikin tsananin mamakin yanayin ta ya fara shirin tallafo fuskarta don ya gane me suke ciki, sai ya ga ta ƙi ta ma bari su haɗa idanunta da shi. Kawai kankame sa dai ta yi ta dabaibaye sa, ƙarshe ma da ita jikin shi ya zauna a bakin gadon yana rungume da ita a jikin nashi. Can ya nutsu ya sake ta yana faman sata kallon ta, ya ce, "Wife, lafiya kuwa? Please ki gaya min matsalar ki. You still not okay with the marriage? Kin san baki gaya min amsa ta ba. Please tell me so that in sani. You are the last person I wanna hurt right now. Zaira, I love you." Jin yadda yake furta "I love you" ɗin nan so confidently yasa ta ɗago kanta ta kalle sa, don mamaki sosai yake bata. Duk yadda ta yi tsammanin za tana jin fargaba da sanyi, ba a haka abin ya zo mata. Daurewa kawai ta yi, ta goge hawayenta, ta ɗan ja kaɗan tana kallon shi da kyau cikin kyakkyawan tunanin abin da za ta zayyana masa shi ma. Kallonta yake yi, sannan ya kamo hannayenta da sigar damuwa kamar zai fara ba ta haƙuri, sai kuma ya ga ta ɗan faɗa jikin shi ta rungume shi. This time shi ya kankame ta yana shashafa ta, wani irin turmusa jikinta yake yi in fantasy, har sanda iska ya fara yi musu kaɗan a wajen suna zaune. Jin ƙarar iskar helicopter ne akan gidan nasu ya sa shi sassauta abin da yake yana kallon ta da luɗin idanunsa alamar yana sauraron ta. Ta sunkuyar da kai a hankali ta ce, "Miss." Bai barta ta ƙarasa ba ya ce, "Miss who? Mahadi ya yi miki wani abu ne? Me ya ce miki?" Ganin kamar zai zazafa abin, ta yi saurin cewa, "Babu, kawai magana ya mini, ya ce wai baka da lafiya, wai za mu je wani waje." Daga nan sai bata sake cewa komai ba saboda she She not to give him any clue har ta fahimce shi don kanta. Nashwa ya lumshe idanunsa kamar bai gama yarda da kalaman nata ba. "So you are coming with me?" Ta yi lumi za ta ɗauke kanta, ya ce, "Please come with me, wifey." A mugun maraice ya faɗa yana bin ƙwayar idanunta da kallo mai sanyin. Zaira bata iya bashi amsa ba. A yanda ta kafe glant lips ɗin shi da kallo, zazzafan kallo, numfashinsu ne ya shiga dokar juna. Bata ankara ba ta ji ya daɗa matso ta, hannunsa ya sa ya kamo ɗan ƙaramin haɓarta, ya samu ya yi sama da su sanda ta lumshe idanunta, sannan ya harɗe bakin cikin juna, ya mata ɗan ƙaramin sumba, yana zare lalbansa ya tashi ya waje. Ta fi minti 5 kafin ta fito ta same shi da Mr. Mahdi a gaban jirgin suna tsaye. Daga nesa take sata kallon shi. He look really pale. Jikin shi ya nuna alamar rashin lafiya da stress sosai. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu ne lafiya.